Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin yawan amai. Idan mutum yana fama da matsalan yawan amai, ko kuma kuna fama da mai yawan amai, wani shekarun shi ne suka ja, to kuma sai ke fama da matsalan yawan amai, wani kuma haka kawai sai yake fama da amai. To wannan dai sirrin da zan baku sirri ne wanda yake magance matsalar amai. Idan kuna da wanda yake fama da matsalar amai, ko kuma kai kanka ko ke kanki ke fama da matsala ta amai, to a daure ana amfani da wannan haɗin, wanda abu ɗaya ne kuma ake amfani. Yawwa, to aka yi amfani da shi, insha Allahu za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalan amai, idan aka je wajen masu sai da kayan ƙamshi ko kuma wajen masu haɗa kayan shayi, idan aka je wajen su akwai wani abu da ake ce masa cinnamon. Cinnamon ake ce masa ko girfa ko kuma ƙirfat. Cinnamon ake ce masa ko girfa ko kuma ƙirfat. To wannan cinnamon ɗin shine ake samu, ko kuma ƙirfat ɗin nan shine ake samu. Idan aka same shi ana tafasa shi, in aka tafasa shi, idan ana tare da wanda ke fama da matsalolin yawan amai, idan aka samu cinnamon ɗin nan wanda ake ce masa ƙirfat da Larabci, da Hausa kuma suna ce masa girfa, to shine ake tafasa shi. In aka tafasa shi, ruwansa shine mai matsalan amai yake sha. Za a iya ƙara zuma, domin zuma yana da tasirurruka daban-daban. Idan ɗanɗanon cinnamon ɗin ya yi wa wani iri a tare da shi, to zai iya amfani ya sa masa zuma. Zuma yana rage ƙarfin magani ko kuma ƙamshinsa, to sai mutum ya sa zuma. Shi yasa daga ciki ko da an baka wani magani, maganin yana da fa'ida sosai, kana so ka yi amfani da shi, to amma yanayin ɗanɗanon maganin bai maka ba ko kuma ƙamshin maganin, to sai ka zuba masa zuma. In dai zuman nan mai kyau ce, yana rage ƙarfin maganin, sannan kuma yana ƙara wa maganin aiki. To in dai ana amfani da shi a mai masu matsalan amai, za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa.